Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkan mu sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu yi ƙoƙarin kawo muku bayanai ne akan wani feature da WhatsApp suke ƙoƙarin kawowa a sabon update ɗin da suke shirin saki a cikin shekarar nan. Shi dai wannan ba wani feature bane ba sai ƙoƙarin kawo dialer. Idan aka ce dialer, ana nufin gurin danna lambobi da mutum zai kira. For example, idan muka ɗauki dialer ta waya, mun san cewa yawanci tana kasancewa ne a ƙasan waya daga ɓangaren hagu. Za mu ga alamar da ta nuna waya. Idan ka shiga za ka ga lambobi daga 1 2 3 4 zuwa ƙarshe za ka ga star da zero da hash. To irin wannan dialer ɗin suke ƙoƙarin kawowa cikin WhatsApp ta yadda mutum zai iya kiran mutum WhatsApp call ba tare da ya kasance yana da lambarsa ba. A baya dai mun san cewa idan mutum yana so ya kira wani ta cikin WhatsApp, ko dai ya kasance yana da lambarsa, yanda in ya shiga wurin da za su yi message zai danna mishi alamar kira, idan ya danna kuma kiran zai shiga a matsayin WhatsApp call, ko kuma mutum ya kasance ko da a ce baka da lambar shi, a ce kuna chatting da shi, ko da ya kasance ka masa hi ne ko sallama, to za ka iya samun damar da za ka kira shi, ko kuma shi ya kasance ya maka hi ko ya yi maka sallama. Amma banda waɗannan hanyoyin guda biyu, babu wata hanya da za ka iya kiran mutum. Idan kira ne na group, dole sai dai in ya kasance kai kira na group gaba ɗaya. Idan kuma private call ne, to dole sai ka bi wannan hanyoyin guda biyu, sai ka zaɓi ɗaya ka bi, sannan za ka iya kiran mutum. Amma yanzu suna ƙoƙarin kawo hanyar da za ka iya danna waya ka kira mutum ta ciki ba tare da ya kasance kana da lambarsa ba. Kamar yadda muka sani, kullum suna ƙoƙarin yadda za su yi su haɗa, su ƙara ƙulla interactions tsakanin mutane da abokanan hirarsu ko kuma abokanan kasuwancinsu, musamman abokanan kasuwancinsu, ta yadda suka fito da wannan hanyar tare da bayyana wa mutane cewa abin da yasa suka fito da wannan hanyar, muhimmin abin da yasa suka fito da wannan hanyar ba wani abu bane sai don samun hanyar da mutum zai kira idan ya kasance zai yi kiran gaggawa. Misali, idan zaka kira mutum za ku yi meeting, za ka iya danna lambar shi tunda ya kasance ba abokinka bane na koyaushe, ko kuma ya kasance mutumin da zaka sai kaya a gurin shi kana so ka mishi magana, za ka iya amfani da wannan hanyar domin ka kira shi kai tsaye. Haka kuma idan misali za ka kira shi domin ya shigo a cikin group, ko kuma dai wani abu wanda ya kasance mutum ne wanda baka so ma kai saving number shi, kawai dai kuna so kuna harƙalla ne ta cikin WhatsApp, wanda kuma ba fata kake ta yi nisa ba, ko kuma ma dai ba za ta yi nisan ba, to wannan hanyar za ka bi domin ka kira shi. Wannan hanya ce da za ta sauƙaƙa wa mutane da yawa, wacce ni a ganina nake ganin cewa hanya ce da za a ƙara taimakon mutane ta yadda za su samu access da mutane, za su ringa tuntuɓar mutane lokacin da suke so. Kamar yadda muka sani, yanzu kati ya yi tsada ta yadda a duk ₦100 idan ka saka, musamman mu a nan Najeriya da nake magana, za ka ga cewa duk ₦100 bai fi maka minti 10 ba. Amma idan ka saka datar ka 1 gig, at least in kira za ka yi, za ka iya kiran minti 60 ko fiye da haka ma. Me ma minti 60, za ka iya minti 100 kana waya da mutum ba tare da ka ji datar ka ta kaɗa ba, kuma datar da in siyan ta za ka yi da wancan kuɗin ba ma za ka haɗa ba. Balle kuma a zo maganar international calls, wanda mutum zai kira ƙasar waje, idan ka kira ta kana da ₦100 ma ba kira kai ba, don ba lallai ya yi sakan 5 ba. To wannan dai shine yake nuna sauƙin da za a samu idan ya kasance an samar da wannan hanyar, ta yadda ko da mutum ba shi da lambar ka, in dai kana so ka kira shi kuma kana neman sauƙi, direct za ka iya ɗaukan lambar sa kawai ka saka a cikin dialer ka ta WhatsApp, sannan ka danna masa kira. Kana kiransa kai tsaye zai ƙoƙari ya ɗaga. Idan ya ɗaga kuka gama magana da za ku yi, dama ba wata doguwar magana ba ce ba, balantana a ce sai ka yi saving number shi. Wannan shine sabon feature da suke ƙoƙarin kawowa, wanda da zarar kuma sun kawo shi za mu sanar muku, kamar yadda za mu ci gaba da bibiyarsa har zuwa lokacin da za su ajiye shi. A bayan masu testing sun yi testing kuma an saka shi a cikin WhatsApp, za mu dawo mu ƙara muku bayani a kansa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana bibiyar mu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Instagram ko kuma shafinmu na Facebook, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Comment ɗinku shine yake nuna mana shirye-shiryen da ya kamata a ce mun ci gaba da kawo muku, sannan like ɗinku a koyaushe yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sauke muku sababbin shirye-shirye. Mun gode.